Girma magajin garin Katsina Alhaji Aminu Abdulmumin Kabir ya naɗa Alhaji Dahir Wakili a matsayin bardan magajin gari a ranar Asabar 10 ga watan 7 shekara ta 2021. Yan uwa da abokan arziki suka yi dafifi a fadar ta mai girma magajin garin da ke Ƙofar Soro a birnin Katsina domin shaida wannan gagarumin naɗi. Magajin gari ya naɗa bardan tare da wasu daga cikin wanda za su taimaka masa wajen gudanar da aiki a fadar tasa. Daga cikinsu akwai Isaac Abdullahi a matsayin ɗan malikin magajin gari. Da yake jawabin sa jim kaɗan bayan ya kammala naɗin, magajin garin ya yi godiya ga Allah Subhanahu wataala wanda ya bashi ikon sauke wannan nauyi, ya kuma ja hankalin al'ummar da su dage da addu'a wajen ƙara neman zaman lafiya. Duba da yadda iftila'in tsaro ya damu al'umma, ya ce al'umma na cikin wani hali wanda babu abin da suke buƙata sai addu'a.
Ina muku fatan alkhairi, kuma yana addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba ku wurin ɗauka wannan nauyi da ɗora muku.
Daga ƙarshe ya ja hankalin wanda aka naɗa da su dage wajen taimaka mishi domin sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Daga cikin waɗanda suka shaida naɗin akwai ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina Honorable Aliyu Albaba, da Durban Katsina Hakimin Mani Alhaji Umar Babani Isa Mani, sai shugaban rukunin kamfanin Continental Computers Alhaji Salisu Mamman Kadandani. Sauran su ne shugaban hukumar Kasaroma Injiniya Siraj Yazid Abubakar, sai Sardaunan magajin garin Katsina Alhaji Ibrahim Ticha, da Dallatun magajin gari Alhaji Mustapha Wada Saulawa, sai shugaban rukunin kamfanin Aldusar Alhaji Muhammadu Usman Sarki, 'yan siyasa, matasa da dai sauransu.